Rahmanir Rahim. A'udhu billahi mana shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ‘yan uwana ‘yan Najeriya musulmai maza da mata, babba da yaro, mace da namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Mato Yakubu wanda ake kira Mahaluki, Malam na ta'ala a shirin Daɗin Kowa mai sittin goma. ‘Yan arewa, ina kira a gare ku mazauna kudu. ‘Yan arewa mazauna arewa, ina kira a gare ku. Shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari ya yi shekara 4 ya gama. Ya yi aiki a kudu, iya aiki, ya yi aiki na ci gaba a kudu. Buhari ya zo ya ci zaɓe, yanzu yana so ya shekara 4 ya mai da hankalinsa zai gyara arewa. To 'yan arewa musulmai, ina kiran ku, wallahi wallahi mu tashi tsaye mu taya Janaral Muhammadu Buhari addu'a a cikin lokaci na awa 24 da muke da su, mu sashi a cikin addu'a. Mu sa Buhari a cikin addu'a. Ana yi wa gwamnatin addu'a, ana yi wa gwamnatin tsafi, ana mata shirka domin kar Buhari hankalinsa ya dawo arewa ya taimake mu. Ana so a cusa wa gwamnatin baƙin jini, a haɗa shi da talaka, a dinga zaginsa, ana ganin laifinsa. To masu shirka suna masa, masu addu'a suna masa. To mu da muka yadda da kanmu kuma muka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka yadda da hadisan Annabi, muka yi imani da ranar tashin alkiyama, muka yadda da Allah ɗaya ne, dan Allah dan Annabi mu tashi tsaye mu taya Buhari addu'a. Wallahi wallahi ina gaya muku ba abin a zuba masa ido ba ne. Najeriya a lalace take daga cikinta har wajenta, daga cikinta har wajenta. Wallahi idan ba mu taya Buhari addu'a ba, abin ya masa yawa, abin ya fi ƙarfinsa, abin da Buhari yake ba hayyacinsa yake ba. To mu taya shi addu'a. Masoya Buhari, mu tsaya kai da kafa mu taya Buhari addu'a. Ina gaya muku yau idan Buhari ya bar mulkin Najeriya za mu yi ɗan dana sani kuma za mu tuno shi. To saboda haka su waɗannan mutanen da suka kewaye shi suna so ne a shekara hudun da zai ya rage masa kar yayi wa arewa komai. Kun ga mu kuma sai mu ga laifinsa. To ba haka suka bar shi ba. Mu tsaya addu'a. Ita addu'a takobin mumune ce. Idan muka taya shi da addu'a, ba a san wanda Allah zai karɓi nasa ba. Ke kina yi, kai kana yi, ni ina yi, wancan yana yi, sai ga Allah ya taimake mu, ya samu kafafuwansa sun tsaya cak, ya yi wa arewa aiki, ya yi wa Najeriya gaba ɗaya aiki. Mun san kuma dama ba mai wariya ba ne. To amma sai mun sa shi addu'a. Amma idan ba mu sa shi addu'a ba, ba inda za mu je. Ku duba fa irin sace-sace da ake yanzu, mutum fa ake sacewa kamar kabewa, kamar kabewa za a ɗauke mutum. Ku duba yadda bindiga suka yawa a cikin Najeriya, bindiga fa ko ina ga ta nan, baka isa kai tafiya nan da nan ba. Ko cin hanci daga kotu zuwa caji ofis zuwa kan hanya zuwa kowace ma'aikata, cin hanci ya kazanta. Amma zuwan Buhari kowa ya shiga hankalinsa. To wannan gyaran da Buhari yake fa shine 'yan Najeriya wasu ba sa so, a ce kaza, a ce kaza, ana so a samu a hanya, amma ba shine burinmu ba. To duk mai son Buhari, duk mai ƙaunar Buhari, dan Allah dan Annabi muna barar addu'a. A yi wa shugaba Buhari addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya. Wannan gyara da yi wa kudu, Allah ya sa mu ma arewa ya mana, Allah ya sa mu amfana. Amma idan ba mu sa Buhari addu'a ba, to wallahi muna ji muna gani abin zai fi ƙarfin mu. Ku yi tunani fa, ba a tanadin likafani domin lefe. Kowa kaga ya ajiye likafani to ta ɓaci. To dan Allah dan Annabi a taya Buhari addu'a. Bisalam, sunana Malam na Ta'ala mai sittin goma.